Waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. A shirin za ku ji cewa shugaban tarayyar Soviet na ƙarshe Mikhail Gorbachev ya mutu yana da shekaru 91. Yayin da ake tunkarar sanyi a Turai, Rasha ta ce za ta rufe bututanta da ke aika makamashi lahirin nahiyar. Kan dambarwar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ko shugabanta Iyorchia Ayu ya ce masu buƙatar ya sauka zama daram babu inda za shi.
Ni na ci zaɓe, ba wani laifi da na yi, ina gyara party, ban sata kuɗi ba, ban yi wani laifi ba, bai za mu yarda mutum da ya zo lalace mun party ba.
A jamhuriyar Nijar kuwa ambaliya ce ta kashe mutane da dama ta kuma rusa dubban gidaje.
Yankin Maradi na da mutane 30 da suka rasa rayukansu. Zandar na da mutane 23, yayin da Tawa ke da mutane 9.
To shugaba Buhari na Najeriya ma ya jajanta wa iyalan mutanen da ambaliyar ta kashe da kawo yanzu suka haura sama da mutum 100. Duk za ku ji waɗannan hamma da ƙari, amma sai bayan na karanto muku labaran duniya. Ni ne Jabir Mustapha Sambo. Shugaban tarayyar Soviet na ƙarshe Mikhail Gorbachev ya mutu yana da shekaru 91. Wata majiya asibitin da ya cika ta ce ya daɗe yana jinya. Mr. Gorbachev ya yi mulki daga 1985 zuwa 1991, kuma zamaninsa ne abubuwa suka faru da ƙarshe suka yi sanadin rugujewar tarayyar Soviet da kuma kawo ƙarshen yaƙin cacar baka.
In many ways, Vladimir Putin is the polar opposite of Mikhail
Wakilin BBC ya ce ta fuskoki da dama Mr. Gorbachev ya sha bamban da Putin, don kuwa ya yarda cewa gabashi da kuma yammacin Turai za su iya shan inuwa guda ba kamar abin da ke faruwa yanzu ba. A wata mai kama da haka, shugabanni a faɗin duniya na ci gaba da aikiwa da saƙon ta'aziyyar mutuwar Mikhail Gorbachev. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana mutuwarsa a matsayin wani babban rashi da ba za su wato da ba su yi irinsa ba a cikin shekaru 100. Shi kuma shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana marigayin a matsayin mutumin da ya sadaukar da rayuwarsa don goben wasu. Can ko a Faransa, Emmanuel Macron ya ce jajircewar Mr. Gorbachev wurin samar da zaman lafiya ta sauya tarihin nahiyar Turai. Shi ma sakatar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana marigayin a matsayin ɗan ƙasa na gari. Rasha ta ce za ta rufe bututanta da ke aikawa da makamashi lahirin nahiyar Turai tsawon kwanaki 3.
Russia has already significantly cut the amount of gas it delivers.
Wakilar BBC ta ce dama Rasha ta rage kaso mai yawa na gas da take baiwa ƙasashen Turai ta hanyar Nord Stream 1, kuma tuni ƙasashen wato da suka dogara da shi kamar Jamus suka fara shirin kota kwana saboda sanyi da za a shiga. Mai magana da yawun gwamnati ya ce takunkumin da ƙasashen yamma suka saka wa Rasha ya hana ta gudanar da gyare-gyare ga bututun tun da farko. To amma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya zargi Rasha da amfani da makamashi a matsayin makamin yaƙi. Kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Binciken BBC ya gano cewa wani jami'in hukumar leƙen asirin Canada shine ya fita da Shamima Begum, 'yar Birtaniya nan da ta gudu ta shiga ƙungiyar IS a 2015. Binciken ya gano cewa Ms. Begum ta haɗu da Muhammad Al-Rashid a wata tashar mota da ke Santambul, inda daga nan ne ya taimaka mata ta tsallaka Siriya.
The Canadian Secret Intelligence Service said it did not confirm or deny.
Wakilin BBC ya ce sai dai hukumar leƙen asirin Canada ta ce ba za ta gasgata ko ƙaryata binciken ba a yanzu, yayin da gwamnatin Birtaniya ita ma ta ƙi cewa uffan. Lauyoyin Shamima Begum na ƙalubalantar gwamnatin Birtaniya na ƙwace mata shaidar zama 'yar ƙasa, inda suka ce safarta aka yi. A gasar tennis, an yi wa jirar da mai riƙe da kambun US Open wato Emma Raducanu tun a zagayen farko. Alizé Cornet 'yar Faransa ita ce ta casa takwarar tata daga Birtaniya kai tsaye 6-3, 6-3 a birnin New York. A bara ne Raducanu ta baiwa duniya mamaki bayan da ta lashe gasar US Open tana da ƙananan shekaru. Sai dai mai yi wa BBC sharhi kan tennis ya ce bai yi mamakin fitar da matashiyar ba, la'akari da cewa wato ta buga wasanni a baya-bayan nan alhali tana da rauni. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda kuka ji a labarai, tsohon shugaban wato tarayyar Soviet Mikhail Gorbachev ya rasu yana da shekaru 91 a duniya. Mr. Gorbachev, wanda ya zargi wato ya karɓi ragaman mulki a shekarar 1985, ya yi fice wajen inganta dangantaka tsakanin tsohuwar tarayyar Soviet da ƙasashen yamma, sai dai ya kasa hana ƙasarsa rugujewa a shekarar 1991. Gara ya zubar da wannan rahoto.
Ну а сейчас срочная новость. После тяжелой и продолжительной болезни на 92-м году жизни скончался Михаил Горбачев.
Wata kafar yaɗa labarai ta cikin gida ta sanar da mutuwar shugaban tsohuwar tarayyar Soviet Mikhail Gorbachev, tana mai cewa bayan ya daɗe yana fama da rashin lafiya, Mikhail Gorbachev ya rasu yana da shekara 91 a duniya. A shekarar 1985 ne marigayi Gorbachev ya karɓi ragamar mulki yana da shekara 54. Sai dai a shekaru 6 da ya yi kan mulki ya aiwatar da wasu muhimman sauye-sauye da suka hada da kawo ƙarshen yaƙin cacar baka tsakanin tsohuwar tarayyar Soviet da ƙasashen yamma da 'yancin tofa albarkacin baki a cikin ƙasarsa. Ko da yake manufarsa ta kawo ci gaba a tsohuwar tarayyar Soviet ta gamu da cikas bayan da yankuna da dama suka fara neman 'yancin kai, abin da ya kai ga rugujewar tarayyar Soviet ɗin a shekarar 1991. Sai dai marigayin ya ƙi amfani da ƙarfin soji wajen murƙushe masu zanga-zangar neman mulkin dimokuraɗiyya a ƙasashen da ke gabashin Turai a shekarar 1989, waɗanda masu mulki a waɗannan yankuna 'yan ra'ayin gurguzu ne. Ya kuma yi wa BBC bayani akan dalilin da ya sa ya ɗauki wannan mataki a hirar da aka yi da shi a shekarun baya.
Без крови.
We came to a decision. There mustn't be bloodshed.
Ya ce mun yanke shawarar cewa ba za mu yarda a zubar da jini ba, mun ki amincewa da haka duk da cewa matsalar ta yi kamari kuma ta shafi da mu da Turai da kuma duniya baki ɗaya. Sai dai yayin da 'yan da dama sun ɗora alhakin rugujewar tarayyar Soviet akan Mikhail Gorbachev, su kuwa ƙasashen yamma sun ɗauke sa a matsayin shugaban ƙasar da za su iya kasuwanci da shi. Tsohuwar Firaministar Birtaniya Margaret Thatcher ta yaba wa halayyarsa a ganawar da suka yi a karon farko.
And after he had gone, I thought that I must get on to President Reagan.
Ta ce bayan ya tafi sai na yi tunanin cewa ya kamata na yi magana da shugaba Reagan na faɗa masa cewa na gana da wannan mutumin da halayyarsa ta bambanta, kuma ina ganin mutum ne da za mu iya kasuwanci da shi. Kamfanin dillancin labarai na TASS ya ce za a binne marigayi Mikhail Gorbachev a wata makabarta da ke birnin Moscow, inda a nan ne ake binne fitattun 'yan ƙasar kusa da matarsa Raisa, wadda ta mutu a shekarar 1999.
Raliya Zubairu da rahoton ta haɗa mana. To za ku iya tafiya shafinmu na intanet bbc.com don karanta ƙari game da mutuwar Gorbachev. To idan muka zo Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari ya ce zuwa yanzu ambaliya ta yi sanadin mutuwar mutum 115 da jikkata ƙarin 277. Haka zalika ambaliyar ta raba mutane fiye da 73,000 da muhallansu. Hukumar kula da yanayi ta hasashen samun ruwan sama tsawon kwanaki 4 daga yammacin yau, wanda zai fi tsanani a cikin jihohi biyar kama daga Abuja. Aisha Sharif Baffa na da ƙarin bayani.
Shugaba Buhari ya ce 'yan Najeriya fiye da rabin miliyan ne ambaliyar ruwa ta shafa daga watan Janairu zuwa yanzu. Da yake mika ta'aziyarsa ga dukkan iyalan da ambaliyar a baya-bayan nan ta shafa cikin jihohi daban-daban na Najeriya, Muhammadu Buhari ya yi alkawarin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da samar da taimakon gaggawar da ake buƙata ga ɗaiɗaiku da garuruwan da ibtila'in ya faɗawa. Ya ce yana samun rahotanni akai-akai na halin da ake ciki sanadiyar ambaliyar da ta shafi jihohi 22, ciki har da Lagos da Yobe da Taraba da Edo da Delta da Kogi da Neja da Anambra da Bauchi da Jigawa da Zamfara da Kebbi da Imo da Abia da kuma Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. Ya dai buƙaci mutane da ƙungiyoyi masu zuciyar taimako su tallafa wa dubban ɗaruruwan mutanen da ke cikin tsananin buƙata a garuruwan da suka yi ambaliya. Shugaba Buhari ya jaddada cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da bibiyar halin da ake ciki kud da kud don ƙara aiki da jihohi da kuma garuruwan da ambaliyar ruwan ta shafa da nufin rage tasirin annobar ta hanyar samar da kayayyaki da inganta kai ɗauki da ayyukan gano mutane. Sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya fitar ta ce tun daga watan Janairun bana ambaliyar ruwan ta shafi mutane fiye da 508,000. Hukumar hasashen yanayi ta Najeriya dai ta ce akwai yiwuwar samun mamakon ruwan sama tsawon kwana 4 musamman a cikin jihohi guda biyar da kuma Abuja daga yammacin yau. Don haka ta buƙaci mutane su kwanda shiri don kare muhallai kuma a tashi daga yankunan da ka iya yin ambaliya.
Aisha Sharif Babba kenan. To a jamhuriyar Nijar ma ambaliyar ta yi sanadin mutuwar gamman mutane ta kuma raba sama da 100,000 da mahallansu.
Sai dai masana gine-gine da tsara birane na cewa rashin aiki da ƙa'idoji kamar fitar da magudanan ruwa a lokacin yanka filaye na cikin matsalolin da ke haifar da ambaliyar. Wakilin mu Cima'ila Isufu ta duba mana wannan batu, ga kuma rahotonta daga Yamai.
A jamhuriyar Nijar, ambaliyar ruwan sama da ake samu a yankunan ƙasar daban-daban ta yi sanadiyar mutuwar mutane 75, a cewar babban daraktan kare jama'a DJPC. Yankin Maradi na da mutane 30 da suka rasa rayukansu, Zandar na da mutane 23, yayin da Tawa ke da mutane 9. A ranar dai ta 28 ga wannan wata, an samu mutane 108,346 da abin ya shafa da gidaje 12,739. Bisa hasashen da aka yi, sama da mutane 350,000 ne ambaliyar ruwa za ta iya shafa a wannan shekara. Ma'aikatar ministan kula da ayyukan jinƙai da agajin gaggawa ta kafa wani kwamiti da zai taimaka wajen magance matsalar ta ambaliyar ruwa. Jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen yankin Sahel da ke fama da munanan illolin sauyin yanayi kamar fari da ambaliyar ruwa da ke kawo cikas ga lokacin damina. Tsarin jinƙai yana da muhimmiyar rawar da zai takawa wajen magance yanayin da gaggawa. Sai dai kuma masana fannin gine-gine da zane-zanen birane na ganin dole ne gwamnati ta riƙa amfani da shawarwarinsu wajen yanka hilaye da ma tsarin gine-gine, kamar yadda Malam Shatima ke cewa.
Les avis qu'on donne, généralement, ne sont pas pris en compte.
Ya ce a matsayinsu na masana ba a aiki da shawarwarin da suke bayarwa. Shi yasa ake yawan fuskantar wannan matsala ta ambaliyar ruwa a kowace shekara. Ya ce akwai matsalar rashin magudanan ruwa, ba a fidda ma ruwa hanyoyin da za su bi a lokacin da ake ba da hilaye. Ya ƙara da cewa ba a kuma gina kwalbatoci da ke ba ruwan damar ficewa. Ta haka kuma ya ce su ma mutanen suna zuwa ne su yi gine-gine a wurare masu haɗura ba tare da wani nazari ba. Hakan kuma, in ji masanin, na da illa sosai, shi ne ke haifar da matsalar ambaliyar ruwa, gidaje da su ruguje. A garin Tesawa ma da ke jihar Maradi, wannan matsala ta rashin magudanar ruwa ce ta yin sandiyar tashin gudar unguwa, inda ta raba ɗaruruwan mutane da muhallansu, kamar yadda Mutari Niga ya shaida mani.
Mutane inda ruwa ke bi shekara da shekaru, to mai wurin sai ya zo gini wurin shi. Bana daman da za a gina sai ya ga mai unguwa, to shi gaskiya za a gina wurin shi. Kenan mutane sai da za su yi dama hanya ruwa. Da muka ja haka nan muka yi delegation, muka je muka ga mayor, ya ce to insha Allah za a zo wa ya diba ya gani. Ya ce tunda shi wurin shi ne, ya ce babu mai izinin ya ce ba ya gina wurin shi ba tunda hakkin shi ne. Again kuma aka yi wasu ruwa wanda aka yi wajen milimetar 80 da wani abu, kuma ya zo cikin ruwan ya gani, ya ce in Allah za a zo wa a tona. To sai aka samu matsala, wasu wanda za a tona gabanin gidajensu babbar santa ce ruwa su wuce, sai suka nuna su ba san a tona.
A shekarar 2021 ruwan sama kamar da bakin kwarya ya kashe akalla mutane 70 tare da raba mutane sama da 200,000 da mahallinsu, a cewar hukumomi da Majalisar Ɗinkin Duniya. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To idan muka tsaya kuma Najeriya, rahoton daga Kano sun ce hukumar agajin gaggawa ta kawo ƙarshen aikin ceto mutanen da suka makale a wani bene mai hawa uku da ya rufta a cikin wata kasuwa ta Beirut. Jami'an hukumar ta NEMA sun ce mutum ɗaya ya rasa ransa yayin da bakwai suka jikkata. Sai ku ci gaba da bibiyan mu kan wannan. A shirin hantsi za mu ji yadda wasu mutum bakwai 'yan gida ɗaya a jihar Sokoto suka mutu bayan karin kumallo da wani abinci da ya kwana a buɗe.
Shekarar jiya aka yi jana'izar yaro guda uku, jiya guda huɗu aka yi jana'iza da uwaye da wasu yara daga ciki. Mutum bakwai kenan. Mu muna tsammanin wani abinci ne wanda aka yi nan gida, su bakwai na ci abincin, kuma daga cikin su gaba ɗaya kowane Allah ya mai cikawa. Har da wadda ta haɗa nan ita ma ta rasu.
Sai ku biyo mu a hantsi don jin wannan. Kuma da haka agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 17 a garin Yabo na jihar Sokoto. Kuna sauraron shirin safe ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kun ji cewa shugaban tarayyar Soviet na ƙarshe Mikhail Gorbachev ya mutu yana da shekaru 91. Sai batun siyasa, shugaban jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya Iyorchia Ayu ya ce masu kiraye-kirayen da ya sauka daga mukaminsa ko a jikinsa, domin masu yin wannan kira ba su fahimci manufofin kafa jam'iyyar ba.
A hira da BBC, Mr. Ayu ya ce a iya saninsa zaɓarsa aka yi, kuma ko a lokacin da za su gudanar da zaɓen shugabannin PDP na ƙasa, an yanke cewar ba za a yi la'akari da ɓangaren da shugaban jam'iyya zai fito ba wurin fidda ɗan takarar shugaban ƙasa. Sai dai ya fara ne da batun sauya shekar tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Ibrahim Shekarau, zuwa jam'iyyar su, kamar yadda za ku ji a hirarsa da Khalifa Shehu Dokaji.
Ibrahim Shekarau mai gaskiya ne, ba wani alkawari da mun mishi, shi dai ya bar Senate nashi a wancan party. Ya dawo saboda ya gan mu ne za mu gyara wannan kasa. Wannan kasa, kasan yanzu muna da abubuwa da yawa da yana damun mu, ga akwai yunwa, ga akwai terrorism da komi da komi, ba zaman lafiya. Da ganin shi dai mu ne mu kama gwamnati za mu gyara wannan abubuwa. Shi ne ya sa ya dawo.
Gashi kun karɓi Sanata Ibrahim Shekarau, wanda a ranar kuma kotun da kuka kara ta ce ta rushe shugabancin jam'iyyar ku a Kano. Yanzu kenan za ku naɗa sababbin shugabanci ne, ciki har da mutanen Shekarau za ku sa a ciki?
Eh, kasan a party mu muna da constitution na party mu, kuma mu ne za mu shirya zaɓe, kuma in bai su yi daidai ba ne, an ba mu ƙarfi mu cire su ne. Da muka cire su saboda abin da ya faru a Kano, wani sun je su kai kotu sun ce ba haka ba ne, kuma shine abun ya je haka ya kai a court, kuma yanzu a court tun ba ne go ahead mu cire su. Za mu yi meeting mu gani abin da za mu yi, kuma za mu sa mutanen Shekarau wanda suka dawo yanzu. Bai na state kadai ba ne, za a gyara party har zuwa local government, zuwa ward, zuwa ko'ina ne. To duk mutanen Shekarau wanda sun dawo za a sa su a ciki ne, saboda yanzu dukansu mutanen PDP ne.
Kamar me za ka ce game da kiraye-kirayen da wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ku ke cewa lallai sai ka sauka daga kan mukaminka na shugaban PDP, wanda wasu rahotanni ma na cewar hakan na daga cikin sharɗan da Wike ya baiwa Atiku a ganawar da suka yi a London?
Lokacin da ya zaɓe ni, an zaɓe ni in zo nan PDP shekaru guda 4. Yanzu ban kai shekaru 1 ba ma. Maganan zaɓe Atiku ko an zaɓe mutum daga Benue bai shafe position na chairman ba. Ni na ci zaɓe. Duk 'yan Najeriya sun zaɓe ni. Yanzu a cikin constitution ne muka yi wannan. Ba wani laifi da na yi. Ina gyara party, haya-haya da ina yin duka wallahi bai dame ni ba. Ni dai na san na yin aiki, ban sata kuɗi ba, ban yi wani laifi ba, ina yin aiki na. Saboda haka ban gan wani abun a cikin wannan magana ba.
Baka ganin rashin ɗinke barakar da ke cikin jam'iyyar taku da gwamnan Rivers ka iya shafar tasirin da kuke tunanin jam'iyyar taku za ta yi a zaɓe mai zuwa?
Dole bari ga mutanen Najeriya da baki ɗaya. Mun PDP, lokacin da muna fara PDP, wannan yara mai magansu ba. Su yara ne, ba su san abin da ya sa muka fara wannan party. Ba za mu yarda mutum da ya zo lalace mun party ba. Saboda haka mu dai abin da yana damun mu, ba zaman lafiya a ƙasar mu, ba abinci, mutane suna cikin mugun wahala ne. Muna so mu haɗa kai mu gyara shi ne.
Shugaban jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya, Iyorchia Ayu. To wannan labari shine, wato wannan hira ita ce babba a shafinmu na intanet bbchausa.com. Za ku iya shiga don karanta ƙarin bayani. To kan batun siyasa a Najeriya har wa yau, a jiya ne muka fara kawo muku hira da 'yan takarar gwamna a jihar Zamfara game da manufofi da ƙudurorinsu a zaɓen 2023. A yau kuma muna tafe da hira da ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADC, Ahmad Hashim Tsanu, wanda ya kira ga al'ummar jihar su wato da su tabbatar sun zaɓi shugabanni da suka san ciwo da matsalolinsu a zaɓe mai zuwa. Honorable Ahmad Tsani ya ce matuƙar Allah ya bashi dama ya ci gwamnan Zamfara, zai gudanar da gwamnati bisa jagorancin al'umma. Ga ƙarin bayanin da ya wa BBC a zantawa su da Abba Awal.
Alhamdulillahi, abubuwan da ke kallo suna faruwa kamar ci gaban da ya kamata a samu ba shi ake samu ba, saboda ba a tafiyar da mulki tare da ra'ayin al'umma. Shi yasa duk ci gaban da aka kawowa ba za a tabbatar da shi ya ci gaba ba. Ma'ana, duk wani ci gaba da aka zo da shi sai ya ga yana da samun tasgaro saboda ƙarancin shigowa da al'umma wurin tafiyar da mulki. Sai na ga cewa ni kuma ina da wannan ba fasahar da basirar ta abin da muka kira community driven development. Ma'ana, duk wani ci gaba da za a kawo ya kamata al'umma ne za su shiga gaba, sai kuma a ci gaba da taimaka ma al'umma din har a samu wannan ci gaba. Wannan ci gaba aka same shi sai ya zama dunkulalle, Cikakke kuma mai ɗorewa, ma'ana sustainable development kenan. So sustainable development, ma'ana ci gaba mai ɗorewa, ya yi karanci a jihar Zamfara. Duk ci gaban da ake kawowa sai ga an fara kuma ya lalace. Na biyu kuma, a matsayina na tsaka-tsaki, ba matashi ba, ba dattijo ba, yana da masaniya akan matsalolin matasa, kuma yana da masaniya akan matsalolin dattawa da sauran al'umma. Kuma a cikin Zamfara na tashi, a cikin Zamfara na girma, na san dukkan matsalolin da muke fama da su, tun daga abin da suka shafi tsaro da ruwan sha da asibitocinmu da makaranta da sauransu. A matsaya na tsohon malamin makaranta kuma na san matsalolin ilimi.
Wane manufofi kake tafe da su ga mutanen Zamfara, musamman batun tsaro?
Duk matsalolin da muke da su na tsaro kusan matsala ce waɗanda aka san su cewa al'ummomi ne suke haddasa wannan matsala ɗin. Shi yasa na ce maka idan aka kawo ci gaba wanda al'umma ne za a sanya gaba wurin ci gaban, tun daga abin da ya shafi shirye-shiryen abin da za a yi har abin da ya shafi implementation, gudanarwa da aiwatarwa, da kuma abin da ya shafi kwakwancewa da tantancewa, ya zama al'umma ne gaba. Misali, yanzu da muke ta magana sai a ce akwai informer, masu bada bayanan sirri, cikin al'umma suke. To wayannan manufofi na shine ya za a al'umma su zo tare a yi yaƙin wannan abin, a bi shi ta abin da ya shafi community level, ma'ana al'umma da kansu su yaƙi da wannan al'amari, saboda duka abubuwan da aka yi kusan ba su abin nan ba, an yi sulhu, an yaƙe su, an yi duk wasu abubuwa. To al'umma su zo, malaman addini, sarakuna da jama'ar gari su yi leading wannan process na wannan canji.
Siyasar Najeriya ta ta'allaka da ubangida. Shin Honorable, kai ma kana da ubangida a wannan tafiya?
Allah shi ne ubangidan kowa, kuma mu da shi muka dogara. Kuma a jama'iyyance, a shugabanninmu na ƙasa da na jihohi, manyan mu su ne shugabanninmu, kuma su muke mu biyayya, kuma su ne suke nuna mana hanya. Saboda haka mu ba ma wannan siyasa ta ubangida. Mun sa al'umma su suke da yanci su yi zaɓe, kuma su muke roƙo su zaɓe mu.
Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADC a jihar Zamfara, Ahmad Hashim Tsanu. To idan ku tafi shafinmu na intanet bbchausa.com akwai bidiyon wannan hira, za ku iya shiga ku kalla. To muna kawo muku waɗannan shirye-shirye ne daga nan sashen Hausa na BBC. Har yau a Najeriya, ɗaruruwan 'yan gudun hijira da 'ya'yansu ne suka ce sun shiga halin kakanikayi bayan hukumomi sun ba su zuwa wato daga ƙarshen rana ta yau kenan don su tashi daga matsugunansu. Dama an tsugunar da 'yan gudun hijira kimanin 1,500 a wani sansani cikin Lafiya tun a 2004 bayan wani rikicin ƙabilanci da ya tilasta musu tserewa daga jihar Plateau. Hukumomin sun ce suna ƙoƙarin tayar da mutanen ne saboda zargin aikata laifuka, amma 'yan gudun hijirar sun musanta hakan. Ga ƙarin bayani a rahoton Zaharaddin Lawan.
An tsugunar da 'yan gudun hijirar waɗanda suka fito daga Yelwan Shendam na jihar Filato ne sakamakon rikicin ƙabilancin da ya ƙamari a 2004 a unguwar Shinge da aka fi sani da unguwar Hijira a yanzu a Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa. Malam Abbas Abdulsalam shine sakataren ƙungiyar 'yan gudun hijirar, ya ce dama da izinin gwamnati suke zaune tun lokacin wurin yana daji, kuma gashi a yanzu ya zama alƙariya, hukumomin ƙaramar hukumar Lafiyan ke ƙoƙarin tayar da su.
Za su yi su rusa mana gidaje. Yanzu hakan kana jin wani ƙara hakan nan, kowa yana cire gidan shi ne, ana ta ɗaɗɗaye kwano ne yanzu haka a wurin. Mun kai mutum 1,500 a wannan wurin. Ga shi ruwa yana zuwa yanzu, kowa ya ƙara gidan. A yanzu nan da sai ruwa zai sauka yanzu, ba tsawon mutane za su yi kuka a nan, saboda yanzu haka kowa ya ƙara gidan shi, wasu ma ba su san inda za su je ba.
Amma me yasa za su tashe ku takamaimai?
Saboda suna zargin mu da cewa a wurin mu muna da ɓarayi, muna ajiye ɓarayi a wurin. Mu kuma da muka zo nan wurin, ina ganin shekaran mu 20 kenan yanzu muna zaune a wurin, babu guda ɗaya daga cikin wanda aka taɓa kama shi ko yana prison ko kuma an kama wani da kayan wani.
Ita kuwa wannan matar mai 'ya'ya ta ce halin da suke ciki tamkar yau suka fito gudun hijira.
Yanzu ga mu nan dukanmu a barbaɗe, dukkanmu mutanen gurin a barbaɗe, ga mu nan a gurin ɗin da 'ya'yanmu dukanmu. Chairman local government shine ya zo da kanshi ya ce mana wai mu tashi, mun gama hijira yanzu.
Ke 'ya'yanki nawa haka?
Biyar.
Yanzu ina kayanku yake haka da iyalinki?
Ga kayanmu duka yana waje ne, kayanmu gashi nan akan titi, duk mutane gashi sun zo suna ta kallo.
Na tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Lafiya, Honorable Aminu Ma'azu Mai Fata, don jin hanzarinsu kan wannan al'amari, inda ya shaida min cewa dole ce ta sa za su tashe su saboda matsalar tsaro.
Sai zamana wa'anda suke zama a wajen nan ainihin gudun hijira ba su da yawa. Sai waje kuma ya zama kowa sai ya zo ya zauna, wanda babu wani mai iya yi wani tsawa a wajen. Sai ya zamana waje ya zama Dandali dai na aikata miyagun ayyuka da sauransu. To wannan abu ana ta samun ƙorafe-ƙorafe daga jami'an tsaro da kuma jama'a ma gari gaba ɗaya.
Kazalika ya ce sun baiwa 'yan gudun hijirar notis ɗin su tashi tuntuni, saboda a cewarsa wurin na ƙaramar hukuma ne.
Mun yunƙuri ya kai kusan shekara, sannan muka dawo muka sake kira su muka yi mitin da su ya fi wajen wata 4. Saboda haka fi sabilillahi in za su yi maganan gaskiya, mun ba su dama na su samu wani waje, kuma mun gaya musu ko a yanzu idan akwai waɗanda suke so za su koma Yalwan Shandam, za mu ba da taimako da transport da abinci a koma da su.